ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Bahaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda bisa yardansa da amincewarsa ya sake haɗa fuskokinmu a yau a wannan majalisi namu mai albarka, a wannan masallaci na tunawa da marigayi Bello Master Darus Sunna. Muna roƙon Allah ya gafarta masa da rahama da sauran mamatanmu baki ɗaya. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da rahamansa da ya sake nuna mana wannan dare a wannan rana ta Lahadi, a 12 kenan ko ga watan Ramadan, hijira shekara 1446 da bakwai, afwan, 1447, daidai da 1 ga watan March ko Maris ko a Gregorian calendar na masu albashi kenan, 2026. Allah ta ki principal daji ko an yi albashin ma oho. Allah ya sa mu dace. A wannan rana ta Lahadi, domin ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai albarka, muna gode wa Allah da ni'imominsa, muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahamarsa da ya karɓi ibadanmu, ya yafe kurakuranmu, ya saka mu cikin bayinsa waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan watan. A arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
A jiya, in ba a manta ba, mun fara karatu a wannan aya ta 7 a Suratul Muddathir. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa lirabbika fasbir. Mun gabatar da bayani na farko kamar yadda Sheikh As-Sa'di rahimahullah yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da yin haƙuri akan bin Allah, da kuma haƙuri akan saɓa ma Allah, da kuma haƙuri akan ƙaddara wacce take mai raɗaɗi, mai zafi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri kamar da Allah ya umarce shi, har sai da ya wuce sauran duka annabawa wanda suke ulul azmi. Wannan malam yake cewa ishara ce da nuni da Allah yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan aya ta 7, zuwa ga abin da zai taimaka masa akan dukkanin al'amura da aka masa umarni a baya, musamman na da'awa. Menene abin da zai taimake shi wajen aiwatar da su? Yace shine as-sabru liwajhillah, yayi haƙuri don neman fuskar Allah. Ibn Kathir ya ce Allah yana umurtansa ne da yayi haƙuri akan duk abin da zai fuskanta na cutarwa akan wannan aiki da Allah ya ɗora masa na da'awa. Da haka abin da zai taimaka masa, kamar yadda Asidi ya faɗi akan dukkanin abubuwan da suka gabata, na farko shine da'awa. Mun karanta qum fa anzir shine umarnin farko. Sannan umarni na biyu, wa rabbaka fakabbir, girmama Allah Maɗaukaki ta hanyar yin tauhidi da ikhlasi. Sannan umarni na uku, wa thiyabaka fatahhir, tsarkake zuciya da tsarkake aiki da tsarkake jiki da komai, duka wannan suna buƙatar haƙuri da juriya. Wa rujza fahjur, ƙauracewa dukkan wani abu na bautar gumaka da shirka da dukkan wani aiki na sharri. Sannan wala tamnun tastakthir, yin gori wa mutane da kuma ganin yawan aiki, duka kamar da bayani ya gabata, ko gazawa wajen yin aikin alkhairi, duka wannan abubuwa ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan ya masa duka wannan umarni sai ce wa li rabbika fasbir, kuma ka yi haƙuri don Ubangijinka. A nan malam ya ce abin da zai taimaka masa akan duka wannan umarni na baya ita ce shine wannan umarnin, domin bin Allah Maɗaukakin Sarki bai yiwuwa sai an yi haƙuri, dole sai an yi haƙuri, sai an jure. Hakanan sauran abubuwa da duka Allah Maɗaukakin Sarki ya masa umarni na da'awa, to ɗaukar wannan nauyi na da'awar da haƙuri da juriya akan abin da mutum zai fuskanta a ciki, dole sai ya yi haƙuri. Da haka malam ya ce wannan ayar tana magana akan dukkan nau'ukan haƙuri guda uku: haƙuri akan bin Allah, haƙuri akan saɓon Allah, haƙuri akan me? Ƙaddara. To a nan ƙarin bayanin da za mu yi shi ne, Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda muka ji a nan, ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama umarni ya yi haƙuri. Sannan a ayoyi na gaba za mu ji kuma Allah Maɗaukaki zai masa albishir cewa zai ba shi kariya daga dukkan waɗanda suke masa adawa da wanda suke ƙoƙarin cutar da shi. Kaga bayan an ba shi haƙuri kuma an ba shi garanti cewa zai samu tsaro, to kaga sai ya samu nutsuwa aikin da Allah ya sa shi. Ina fatar mun fahimta. Wannan yana nuna cikar soyayya da ni'imar Allah Maɗaukaki ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To ala sabilil misal, jiya mun fara bayani, Imamu Ahmad yake cewa saboda muhimmancin haƙuri a musulunci, kasancewar haƙuri yana da matsayin kai a wajen gangan jiki. Idan aka rasa shi, da zarar an cire kai, me ya rage kuma? Gangan jiki bai da amfani. To haka matsayin haƙuri yake game da imani. Ba wani aiki na addini da zaka iya yi ba tare ba da haƙuri. Ya ce Allah Maɗaukaki ya umarce mu da yin haƙuri a Ƙur'ani wurare guda 90, wuri 90, ɗari ba goma. Idan kana son ka ga wuraren nan kusan duka, in ka ɗauki littafin Ibnul Qayyim na Uddatus Sabirin, za ka ga wannan, don kusan ya hakaito matsalar duka. To a cikin Uddatus Sabirin, a ciki wurare guda 90 da Allah Maɗaukaki ya ce a yi haƙuri, ya kuma nuna mana muhimmancin haƙuri a addini. To Allah ya fuskantar da umarnin yin haƙuri a wurare guda 20 zuwa ga manzon Allah.
Yana ba shi haƙuri cewa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri wajen isar da wannan saƙo har kusan sau 20. Abinda muke so yanzu shine ka gane muhimmancin wannan. Arama zai ba mu misalai ko kaɗan ne sannan mu wuce wuraren da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya nuna masa cewa annabawan da suka wuce ma fa sun yi haƙuri ne, saboda ya kwantar masa da hankali. Bayan ya faɗa masa cewa su ma na baya sun yi haƙuri, to kuma sai shi ya ba shi umarni na kai tsaye a wuri daban-daban har guda 20 cewa shi ma ya yi haƙuri saboda Allah Maɗaukakin Sarki wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga al'ummarsa. Misali arama mu kawo wasu daga ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a Suratu Al-An'am, ya ce wa laqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Kaga wannan shine abinda malaman shari'a suke kira tasliya, ƙoƙarin kwantar da hankalin manzon Allah, a bashi haƙuri. Kaga indirectly Allah yana faɗa masa walaqad kuzzibat rusulun min qablik, manzannin da suka zo kafin zuwan kama an ƙaryata su. Bayan an ƙaryata su, fasabaru, sun yi haƙuri, alama kuzzibu wa uzu, an cutar da su, amma suka jure hatta atahum nasruna. Sai Allah ya ce wala mubaddila li kalimatillah. Wannan ƙaddara ce ta Allah, sunna ce ta Allah cewa duk wanda ya zo da aiki irin wannan na alkhairi to sai ya fuskanci matsala. Shine kalimatillah anan, ƙaddara ce ta Allah, sunna ce dangane da irin wannan aiki. Da haka tunda sunna ce cewa duk wanda Allah ya aiko da duk mutumin da zai ɗauki irin wannan aiki na annabawa, kamar da annabi ya faɗi, al'ulama warathatul anbiya, to shi ma fa sai yayi haƙuri. To kaga ana faɗa masa yayi haƙuri. Allah ya ce wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Arama misali na biyu a suratu Ibrahim, annabawan Allah a harshen ainihin wato wannan Alƙur'ani sun ce wa malana Allah na tawakkala ala Allah, na tawakkala ala Allah.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Kaga a wannan ayar ma ishara ce ake wa manzon Allah cewa annabawan Allah sun yi haƙuri. Su har suke cewa ya za a yi, ba yadda za su yi, dole su dogara ga Allah kuma su yi haƙuri akan cutar wanda za a yi musu. To kaga wannan kwantar da hankalin manzon Allah ne, ya gane cewa annabawan da suka gabace shi ma fa ba su tafi haka ba, sun fuskanci matsaloli da yawa. To da Allah ya ba shi waɗannan misalai, to kuma sai ya ci gaba da haƙurƙurtar da shi, yana nuna masa cewa a matsayinsa na shugaban manzanni, to kullum dama annabi ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa imani jarrabawarsa za ta fi yawa. To kenan a matsayinsa na shugaba jarrabawarsa za ta fi na sauran. Da haka Allah Maɗaukaki ya yi ta ba shi haƙuri a Ƙur'ani sau ɗaya-ɗaya har wurare guda 20 kai tsaye Allah yake ta nuna masa cewa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri.
Arama, mu ɗauki wasu daga cikin ayoyin nan mu buga misali da su. Misali na farko, mu je misali a Suratu An-Nahl. Allah ya ce wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Sai ce
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Kaga kai tsaye Allah ya faɗa masa wasbir wa ma sabaruka illa billah. Za mu zo mu ji bayani da Ibn al-Qayyim yayi akan wannan kalma guda uku, darajar haƙuri. Akwai as-sabru billah, akwai as-sabru ma'allah, akwai as-sabru lillah. Waɗannan darajat ne na haƙuri, kuma kowanne da abin da yake ishara a kai. Mahallin shahid, Allah Maɗaukaki ya faɗa wa manzon Allah wasbir wa ma sabaruka illa billah. Sai ce wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Kai haƙuri ka jure, kar ka samu damuwa duk abin da suke shirya ma na makirci, kai haƙuri ka jure, tunda dama ai mun yi ma alƙawari inna kafainakal mustahzi'in, ko ba haka ba? Za mu shige ma gaba. Shi yasa ko a nan ɗin da Allah ya ce wa rabbika fasbir, a gaba ya magana fa idza nuqira fin naqur, sai faɗa masa dharni wa man khalaqtu wahida, dan ya faɗa masa cewa zai bashi kariya, kuma duk abin da za su yi su je su yi, Allah yana tare da shi. Misali na biyu a Suratu Hud, akramakallah, Allah ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Kaga a nan ma Allah ya faɗa masa fasbir innal aqibata lil muttaqin, kai haƙuri, kyakkyawan ƙarshe yana wajen masu takawa, kuma annabi shine imamul muttaqin. To kaga a matsayin sa na imamul muttaqin, wannan albishir ne cewa lallai shine da nasara. Haka wannan ma ban haƙuri ne da kuma mai albishir cewa lallai zai yi nasara. Mu je Suratul Kahf, Allah ce wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Na'am. Kaga a nan Allah ya bashi haƙuri a daidai lokacin da Qurayshawa kafiran Makka suke nema su nuna cewa su in dai yana son su bi shi to sai ya kori waɗannan talakawa. Su suna manya masu daraja za su zo su zauna tare da yaku bayi talakawa. Da haka lallai in dai yana son su bi shi to ya sallami waɗannan talakawa wanda suke masu rauni, wanda ba su da komai, sannan sai su bi shi. Sai Allah ya ce babu. Sai ko manzo Allah lokacin yana son a ce manyan sun shigo, saboda sau da yawa ka san talakawa suna bisa addinin iyayen gidansu ne. Akwai wanda duk abin da uban gidansa yake a kai shine yake, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ce su suna nan akan abin da su kawo suke yi, ko da ƙarya ne ko ba haka ba. Yawwa. To kaga wasu haka yake. To shi yasa sai Allah ya faɗa masa kar ya yadda waɗannan talakawan da suke cewa ba komai ba a wajen Allah su komai ne, tunda suna da imani. Sa manzo Allah ya ce sai ka ga mutum ka raina shi, Ka gan shi ba wani komai ba, bai da komai, talaka a cikin kaya da ba masu kyau ba. Amma wallahi waliyin Allah ne. Da zai rantse da Allah akan wani abu, sai Allah ya aiwatar da abun don ya kuɓutar da shi akan rantsuwan da ya yi. Saboda me? Saboda soyayyar da Allah yake masa. Da haka mutum ka bar shi tsakaninsa da Allahnsa. Allah Maɗaukaki ya sa mu dace. Da haka Annabi Allah ya ba shi haƙuri, ya ce ka yi haƙuri da su saboda suna bautan Allah. Da haka wanda yake tare da Allah, yake bautar Allah, da shi za ka zauna, ba wanda kake tsammani ba. Ko ba haka ba ne? Ya kamata ka haƙura da wanda yake tabbas. Kar ka je kana bin abin da ba tabbas ba. Allah ya sake faɗa masa a Suratu Taha ko, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbik.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك بالغدو.
Qabla tulu'i shams.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
A mahallin shahid Allah ce fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbik qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layl fasabbih wa atrafan nahar la'allaka tarda. Kaga fasbir ala ma yaqulun, kai haƙuri akan duk abin da suke cewa. Jiya muka buga misali, kawunsa, ɗan uwan babansa Abu Lahab, Abdul Uzza, yake bin sa kasuwanni da duk inda yake da'awa, yana cewa maƙaryaci ne, basabi'e ne, kar ku yarda da shi. Yana da damuwa, yana da matsala a ƙwaƙwalwa da damuwa. A ce masa mahaukaci, a ce masa ɗan sihiri, a ce masa mawaƙi, a ce masa komai. Allah ce duk ka yi haƙuri, ka jure. Wannan ita ce sunnar da'awa ɗin nan. Kuma wanda suka gabace ka ma sun fuskanci wannan. Kai dai ka duƙufa wajen bautar Allah kawai. Sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Suka ce wannan ana umurtar sa ne da tsayar da sallah. Duka lokutan sallar nan guda biyar. Da wannan malamai suke cewa yana daga cikin abin da yake rage wa mutum damuwa ibada, sallah. Daga cikin abin da yake kawo mutum nutsuwa da kwanciyar hankali shine ibada. Idan hankalinka ya tashi, ka je ka yi sallah. Hadisi ne sahihi, manzo Allah ke gaya mana. Idan aka shiga tashin hankali, me yake gaya wa Bilal? Hadisin Bukhari, arihna biha ya Bilal. Ka kira mana sallah mu yi sallah don mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Da haka mai hankali yana samun nutsuwa ne a dalilin mai sallah. Saboda a ciki akwai karatun Ƙur'ani, akwai zikiri, akwai addu'a, akwai komai duk da ake buƙata. Amma za ka sha mamaki yau mutane, mutum in hankalinsa ya tashi me yake yi? Sai ya nemi waƙa. Ko ba haka ba ne? Shi kuma abin da zai natsar da shi kenan. Saboda kowa da abin da ya karɓe shi. Shi dai mai hankali, bi zikirillah tatma'innul qulub. Zikirin Allah ne yake kwantar masa da hankali. Ko ba haka ba ne? Annabi ya faɗa mana, in ranka ya ɓaci, ka yi isti'aza. Hankalinka ya tashi, ka yi sallah, ka yi alaula, ka yi sallah. Ya ce domin zuciya, shaiɗan yana kunna wa ɗan adam wuta a zuciya lokacin da hankalinsa ya tashi. Ya ce to kuma ruwa yana kashe wuta. Da haka ka yi alaula sai ka samu nutsuwa, balle kuma ka haɗa da sallah. Amma mu da sai a ce ma ka je ka sha ruwan buta. Haka ake yi, ga mutum ya je ya shanye wa mutane ruwa a buta. Wani ruwan buta ma cike yake da datti a karawakalla, za ka sha matsala. Alaula Annabi ya ce ka yi, ba ka sha ruwan buta ba. Da haka ibada yana kwantar da hankali. Idan ranka ya ɓaci, ka yi ibada, ka yi sallah, ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi zikiri, ka yi isti'aza. Yasa ka ga a nan da Allah ya ce Ka yi haƙuri akan duk abin da suke faɗi. Allah ya san hankalinsa yana tashi, sai ce to kuma ka tsayar da sallah. Idan za ka yi sallah, Allah zai yarda da kai, za ka samu nutsuwa. Da haka mutum hankalinsa ya tashi, ibada yake yi, sallah yake yi, karatun Ƙur'ani ake yi. Ina fatar mun fahimta. Da wannan ake samun nutsuwa ingantacciya. Amma wallahi duk wani abu da zaka samu mutum kaga yayi kasage ya kunna music, in ba Indiya ne, wani na Indiya ne yake kwantar masa da hankali, wani na Najeriya, wani na Arewa, wani na ko'ina ma, ga su nan kala-kala. Allah ya sa mu gane, Allah ya tsare mu. A suratul Rum Allah ya gaya wa manzon Allah can can ƙarshe ya ce fasbir inna wa'dallahi haqq.
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Allah ya ce masa ka yi haƙuri, ka ƙyale su kawai, alƙawarin Allah gaske ne. Wallahi alƙawarin da Allah ya cewa na farko kai ne da nasara, za ka yi nasara, sannan su ne a ƙasa, Allah zai taɓar da su ya hallaka su, shi Allah baya saɓa alƙawarinsa. Da haka kar ka damu, ka je ka yi haƙuri. Da haka kada maganganunsu su fusata ka, su tayar maka da hankali har ka kasa controlling kanka. Ina fatar mun fahimta. Ka je ka yi haƙuri. Duka wannan ana faɗa maka saboda ka gane in ka kuskura ka ce za ka shiga wannan hanya ta da'awa ko ba za ka yi haƙuri ba, akwai matsala ba. Eh, manzon Allah ne Allah yake ta ba shi haƙuri sau 20 yana faɗa masa ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. A suratu Sad Arama ya faɗa masa isbir ala ma yaqulun wadhkur abdana.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Kaga a nan ma Allah ya gaya masa isbir ala ma yaqulun, kai haƙuri akan abin da suke faɗi. Saboda me? Wannan harkar sai an yi haƙuri. Yasa As-Sa'idi ya ce da Allah ya faɗa masa duka abin da zai yi na da'awa da tauhidi da ikhlasi da komai, sai kuma ya nuna masa abin da zai taimake shi akan ya iya aiwatar da su shine haƙuri. Duka wannan ayyukan ibada, shi yasa ya tabbata a sunna manzon Allah ya ce musulunci baki ɗayansa ko imani rabinsa haƙuri ne. Rabinsa haƙuri ne. Ibn al-Qayyim ya zo sharhi a cikin Madarijus Salikin ya ce musulunci gaba ɗaya an gina shi akan abu biyu ne. Ya ce as-sabr wa shukr. Wannan su ne musulunci. Ya ce da haka musulunci baki ɗayansa rabinsa haƙuri ne. Da haka ba yadda za a kai musulunci ba ka yi haƙuri ba, ba zai yiwu ba. Allah ya ba mu haƙuri. A suratul Ghafir Allah ya maimaita cewa annabi ya haƙuri sau biyu a cikin surar ko? Ya ce na farko akwai mai fasbir inna wa'dallahi haqq wastaghfir li dhanbik.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Wanne ne na biyun? Fasbir inna wa'dallahi haqqun fa imma.
فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Kaga a nan aya ta 55 da 75 duka Allah ya maimaita masa. Kai haƙuri, alƙawarin Allah gaske ne. To shi matsalar shine duka Allah yana faɗa masa alƙawari gaske ne saboda yana ɗaukar lokaci kafin ka ga natija. Haka idan mutum ba ya jure ba ne ya yi haƙuri da yawa, to yana iya ɓata ladansa. Eh, saboda shi azzalimi Allah yakan ƙyale shi abin da yake so, iya lokacin da yake so, Allah yakan masa jinkiri. To kaga ɗan adam kuma mai gaggawa ne. To idan haƙurin bai yi yawa ba, to kaga za a samu matsala.
Da haka haƙurin dole yayi yawa, shi yasa Allah yake faɗa masa ka yi haƙuri. Alƙawarin Allah gaskiya ne, zai zo tabbas. Shi kuma Allah dama baya saɓa alƙawarinsa. Kai dai ka duƙufa wajen yin ibada, ka yi ta haƙuri, Allah zai taimake ka. In ji Allah ƙarshe dai duka ina za su taho? Wajenmu za su. Da haka wasu za su fuskanci uƙubarsu tun a duniya, wasu kuma sai sun zo lahira za su haɗu da Allah, ko a barzakh bayan sun mutu. Daga ciki arama Allah ya faɗa mana can a suratul Ahqaf ita ma ƙarshe, fasbir ko kama sabara ulul azmi.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
A nan Allah ya gaya masa ka yi haƙuri irin haƙurin ulul azmi minar rusul, wanda shine shugaban ulul azmi ɗin. Su biyar ɗin nan, da shi da Annabi Isa da Musa da Ibrahim da Nuh alaihimus salam, dukkaninsu sun yi haƙuri. Shine a nan As-Sa'idi yake cewa manzon Allah ya yi haƙuri hatta faqa ulul azmi minar rusul, har sai da ya wuce su haƙuri. Saboda me? Saboda shine shugaba. Na biyu shine jagora. To kuma wanda yake babba ne ko wanda imaninsa ya fi yawa, to shine ya fi fuskantar matsala. Haka Annabi ya yi haƙuri fiye ma da haƙurin da suka yi. Da haka ya samu me? Ya samu nasara. Saboda haka kai ma ka yi haƙuri irin tasu. Annabi Nuhu kowa ya sani, Allah ya faɗa mana sai da shekara 950 yana wa'azi. Ba kalar wahalar da bai sha ba, a dake shi, a tsangwame shi, a yi masa komai. Shi rigimar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga kawunsa ne a cikin gida ya taso shi a gaba da matarsa take taya shi ko hammalatul hatab, wancan Ummu Jamil ɗin ko Arwa, ‘yar uwar Abu Sufyan. To amma shi Annabi Nuhu fa a cikin gidansa ne. Allah ya faɗa mana a suratu At-Tahrim, a cikin gidansa ne matarsa ita take ha'intarsa, ita take cin amanarsa, ita take zuwa tana faɗa wa mutane cewa kar su saurare shi, bai da saiti, yana da matsala, kaza ne, ƙarya yake yi, kaza kaza. Attack daga gida, kaga bala'i, bala'i ya yi girma daga cikin gidanka, matarka. Yasa tun daga duniya Allah ya declaring ɗinta 'yar wuta a suratul Tahrim. Kuma wannan shine babban abin da ke nufi, shine dangantaka bai amfani a wajen Allah. Matuƙar babu imani da aiki na ƙwarai, to wallahi dangantaka ba zai ma amfani. Man batta'a bihi amalu lam yusri' bihi nasabu. Idan kana son dangantaka yayi amfani, to ku yi imani duka. Nan ne kamar da muka faɗi satin can, nan ne ana iya cin albarkacin juna a gidan aljanna. Amma kowa ya kama gabansa, wannan ya yi imani, wannan ya yi kafirci, to ba abin da zai taimaka ma a kiyama. To ka gani, dole Allah Maɗaukaki shi yake ce masa ka yi haƙuri, ka jure. Ulul azmi ma sun yi haƙuri. Annabi Nuhu a gidansa ne ake yaƙansa. Annabi Ibrahim alaihi salam har da mahaifinsa da shi aka haɗa kai aka yi ƙoƙarin a cutar da shi, ƙona shi ma aka yi niyyar gaba ɗaya. To kaga wani irin masifa ne wannan. Ƙarshe da masifar ta yawa, Allah ya ce ya fita ya yi hijira. Shine manzo na farko da Allah ya umurta ya hijira, da haka ya fita ya tafi Baitul Maqdis. Annabi Ibrahim, duka ulul azmi ɗin nan in ka kalli tarihinsu ba ƙaramin wahala suka sha ba. Za a jefa shi wutan ne yana faɗin hasbi Allah wa ni'mal wakil, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari. Abdullahi bin Abbas ya ce kafin ya ƙarasa da wannan, Allah ya tsare wutan, ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
To kaga shi ma ya sha wahala. Shi yasa ana Allah ce fasbir kama sabara ulul azm. Annabi Musa ko ya haɗu da mutanen su Netanyahu. Wannan mugun su waɗannan mai Donald Trump ɗin nan, Yahudawa. Babu kalar ta'addancin da ba su yi mashi ba. Ya ji jiki da su. Haka Annabi Isa, shi ƙarshe kashe shi aka so yi shi ma, Allah ya ɗauke shi. Da haka kowanne ya sha wahala. Amma malam sai ce duk wahalar da suka sha bai kai na Annabi ba. Allah ya umarce shi ya haƙuri irin tasu, amma har ya keta su gaba ɗaya, ya wuce su haƙuri. Haka Allah ya tafa shi haƙuri a wurare da yawa a Ƙur'ani, wadda lokaci ba zai ba mu faɗa ba, ko da a gurguje ne malam ƙarasa mana sauran ayoyin da za mu iya kawowa. Suratu Qaf mai Allah ce fasbir ala ma yaquluna, shi ma wasabbih bihamdi rabbik.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Je Tur, wasbir li hukmi rabbik.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Alqalam, fasbir li hukmi rabbika wala
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Al-ma'arij, fasbir sabran jamila.
فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Al-muzammil, wasbir ala ma yaqulun.
واصبر على ما يقولون
Wahjurhum.
واهجرهم هجرا جميلا.
Bayan Allah, haka Allah ya ta baiwa manzon Allah haƙuri. Wasbir ala ma yaqulun, suka ce a Qur'ani sau huɗu Allah yake waya masa wasbir ala ma yaqulun, sai da Allah maimaita shi sau huɗu a Qur'ani. Saboda mai cutarwa na harshe da ɓatanci da aibanci da duk wani nau'i na musgunawa da za a yi masa na zagi, ba wanda ba yi masa ba. Saboda haka an zage shi, an tsangwame shi, an aibata shi, amma duka Allah ya ce yayi me? Yayi haƙuri. Don haka a Ƙur'ani Allah Maɗaukaki ya yi ta ba da manzon Allah haƙuri kamar yadda ya ba shi a nan. Wali rabbika fasbir. Abin da yake faɗa masa shine, ya Rasulallah, ka yi haƙuri akan wannan babban aiki da muka ɗora ma, amma haƙurin ya zama don neman yardan Allah ne. Don neman me? Yardan Allah. Suka ce da Allah ya ce wali rabbika, da can inda ya ce wa ma sabaruka illa billah, yana nuna darajar haƙuri. Shi yasa Allah ya jingina haƙurin zuwa ga kansa. Ya ce wa ma sabaruka illa billah, sannan ya ce wa rabbika fasbir. In za ka yi haƙurin, ka yi don Allah. Sannan ka gane cewa mai ba da haƙurin shi ne Allah. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka haƙuri yana buƙatar neman agaji da taimakon Allah. Kuma idan za ka yi, ka yi don neman yardarsa. Wannan yana daga cikin bayanan da malamai suke yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yin haƙuri kamar yadda ya kamata. Yasa da yawa malamai suke cewa in mutum yana son ya zama mai haƙuri, to sai ya nemi taimakon Allah. Sukan buga misali da faɗin Allah wasta'inu bis sabri was sala. Cikin fassarar da malamai suke ma wannan ayar, misali akwai Shinkiti rahimahullah, shine ka nemi taimakon Allah akan haƙuri. Ka roƙi Allah ya sa ka zama mai haƙuri. Saboda haƙuri yana da wahala sai da taimakon Allah. Yana daga cikin abubuwan da in Allah ya taimake ka ya halicce ka da shi, to sai ka gode wa Allah. Idan kuma bai halicce ka da shi ba, kai ta roƙon Allah kuma kana koya wa kanka.
Al-Ashaj Abdul Qais, Annabi ya faɗa masa, Allah ya maka wasu ɗabi'u biyu, Allah yana matuƙar son su. Ya ce me wannan? Annabi ya ce alhilm wal ana, haƙuri da juriya da kuma bin abu a hankali. Ya ce ya Rasulallah, Allah ne ya halicce ni da su ko kuma dai ni ne na koya na iya? Annabi ya ce Allah ne ya halicce ka da su. Ya tafi yana murna yana gode wa Allah cewa na gode wa Allah da ya halicce ni da ɗabi'un da yake so. Da haka idan mun karanta a nan nake ji ko Makarimul Akhlaq na Sheikh Al-Uthaymin, cewa ita dama ɗabi'a ko dai Allah ya halicce ka da ita ne ko kuma ka koya. To wanda Allah ya taimake shi aka halitto shi da shi sai ya ƙara gode wa Allah. Wanda bai samu ba sai ya koya, kuma ka haɗa da addu'a Allah ya sa ka iya. Ina fatar mun fahimta. Saboda ɗabi'ar haƙuri a matsayin haƙuri wanda shine rabin addini, lalle ya kamata duk musulmi ya zama yana da wani kaso na haƙuri. Ba daidai ba ne ka ji musulmi yana cewa fa ni ban fa da haƙuri fa, duk wanda ya taɓa ni fa, wanda ya mun kankara zan masa na itace, duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Ko ba haka muke sha ba? Yasa ko a gaisuwan ma za ka gane marasa haƙuri. Tun masifa ya same shi ka ce haƙuri, ya ce ma sai annabi. Ok, sai annabi, wato kai ba za ka yi haƙuri ba kenan. Ai shi ne fassarar, ai ka ce mun sai annabi, to kai fa? To kai ba ka da haƙuri ko? Eh, annabi ya fi kowa haƙuri, amma kai ma ka koya ka iya mana. Muna roƙon Allah ya ba mu haƙuri. Allah ya ba mu ikon yin haƙuri akan bin Allah. Ya taimaka mana wajen yin haƙuri wajen saɓa masa. Ma'ana mu danne sha'awarmu da buƙatunmu, mu yi haƙuri da su don mu samu yardan Allah. Allah ya mana jagora wajen yin haƙuri akan ƙaddara wacce take mai zafi. Muna roƙon Allah ya azurta mu da haƙuri, ya yafe kurakuranmu, ya gafarta zunubanmu, ya saka mu cikin bayinsa da za su samu gafara da rahama da ‘yanci a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da rahamarsa ya karɓi addu'o'inmu, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.